Allah ya tsarkake su daga hayaniya. Nasu bayani ne, in an yadda fa ni'ma, in ba a yadda fa Allahu akbar. Kuma dan ƙaryata su haka ake ta ƙaryata su, a ce ƙarya kuke yi ba sunna ba ne, ƙarya kuke ba daidai ba ne, ƙarya kuke ku ba kaza ba. An yi ma annabawa akan fuskar su, amma me suka yi? Haƙurin nan shi yasa nake tama Allah godiya da ya baku wannan irin zuciya yalwatacce. Har fitilan ta ci ta cinye ma ba ma wanda ya san kula su. Sun muku abin da za su harzuka ku. Kun zo karatu da safe su ce za su ƙwace kiɗin hannunku, ba za ku shiga masallacin ba. Bi ma'ana dai duk hanyar harzuka mutum da wurga muku kalmomin ɓatanci da izgili da ƙarairayi, amma duka da kuka yi haƙuri. Wannan alamu ne na nasara. Inda kun kula su, to alamu ne na cewa ba za ku iya samun nasara ba kuma. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ba mu labari cikin suratul an'am, wannan ayan ta dace da wannan wuri. Wala qad kuzzibat rusulun min qablika. Amma me suka yi? An ƙaryata annabawa kafin ka ya Muhammad. Fasabaru ala ma kuzzibu. Suka yi ta haƙuri akan ƙaryata sun da aka yi. Su da suke jin maganar Allah kai tsaye su gaya ma mutane kuma a ƙaryata su. Haƙuri suka yi. To balle kai? Kai ba jin maganar Allah kake kai tsaye ba, illa ka karanta. Kai ƙoƙari ka fahimce ta ta nasoshin da tafsiri da hadisai. To yin an ƙaryata ka menene bako? Su da suke ji kai tsaye an ƙaryata su. Wa uzu, Allah ya ce kuma aka cutar da su bayan ƙaryata sun fa. Aka cutar da su. Aka gaya musu maganganu, aka watsa musu ƙazanta, aka bi su da ƙaya, aka rufe masallaci, aka ana sallah, duk an musu wannan. Me daga ƙarshe? Hatta atahum nasruna, har nasarar mu ta zo daga ƙarshe. To kun ga wannan ayat ta warware mana kadiya. Don haka mu ma dole ne duk a mana wannan. Sannan kada ku mance dama Allah ya faɗi cikin suratul baqara, wa man azlamu mimman mana'a masajidallah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Waye wannan zalunci? Wanda ya hana a zo a ambaci Allah a masallaci a gidan Allah. Ya hana a ambaci Allah ba, ya ce ba a isa a yi ba. Dan adam da jur'a yake, dan adam da jur'a yake. Allah yana dan jinkirta mishi ne. Menene akidu kaida fa mahilil kafirina alhimhum ruwaida. Wannan ɗan jinkiri ne yake musu na ɗan lokaci don inna rabbaka labil mirsad. Ɗan adam ka iya cewa ɗakin Allah ba za a shiga ambaci Allah, kuma an kai ka ƙarshe ka tabbatar baka da wani dalili, kai kiyayya ne kawai, kai duk baka yadda ba, baka so, saboda shayatin al-insi wal jinni suna zugo ka. Ni bana musu addu'an sharri gaskiya, saboda ni ban ɗauka su suke abun ba, saboda su ba ma mutanen addini ba. A'a, ni ina ganin shaidan ne ke amfani da su kawai, saboda su ma ba su san dalili ba. Mutane ne ba su al'azkar, ba su ambatan Allah da yawa, ba su salloli, ba su shiga cikin bayan Allah salihai ba. Don haka shaidan ya samu abokai wanda nan da nan ya ruɗa musu ƙwaƙwalwa, ya sa su je su tada hankali, hankalin da su ma ba su san me yasa suke tada shi ba. Sai dai ƙarshen dalilin su ƙiyayya kawai. Kaga wannan ayar daga ƙarshe ai an gaya mana sakamakonsu. Me za su zamo da shi? Azabul khizy ne fil hayatid dunya wa fil akhirati fa. To kaga mahama kan mu ba ma musu fatan haka, amma fa Allah fa ba zai ƙyale duk wanda ya yi mashi shishigi ba, zai daidaita mai zama. Ka hana ɗakin Allah sallah ko a yi sallah a yi karatu suna a ciki ko jira ka ga yadda za ka ƙare. Mu ba ma fatan haka, amma fa ƙa'ida ce ta rayuwa. Mun gani ba ɗaya ba ba biyu ba. Mun gani ba ɗaya ba ba biyu.
Akwai masallacin da suka yi mana wannan irin abu shekaru da yawa. Wallahi wani aka zo ana ta ce mana mu zo mu ga yadda Allah ya yi da mutumin nan. Ce wasu ƙuraje ne manya-manya da ba su taɓa ganin irin shi ba, suka riƙa fuffito mishi a jiki suna fashewa, ba ma a iya zuwa kusa da shi. Haka aka ce wari yake, ba su iya zuwa kusa, saboda shi ne gaba-gaba wurin faɗa da mu kar a yi karatun sunna. Shi kuma ba ɗalibin ilimi ba, baya da wani dalili, har ya mutu a wannan yanayi. A daidai wannan lokacin liman masallacin ya zo ya same ni, ya riƙa ba da uzuri, ya riƙa roƙo, ya ce ni ba ruwana a cikin wannan al'amari, wallahi ni ban ma san komai ya faru ba, ban ma san ni wannan wani ciwo ba, duk ba abin da na sani. Ya ce wallahi ka san ni babu ruwana, wallahi abin da yake faɗi ke. To wannan fa ba mu ba ne, mu ma in muka yi faɗa da sunna zai faru da mu. Ai al'amarin Allah ne. Don haka mu ji tsoro. Wai an ba mu numfashi da sarari muna shaƙatawa muna abin da muka ga dama, ɗan jinkiri ne na ɗan lokaci. Amma a ce da ƙarfinmu da lokacinmu da lafiyarmu wai za mu yi amfani da shi wurin faɗa da sunna da rusa sunna, la wallahi, wannan uwanmu ta yi asaran haihuwa kenan. Uwanmu ta yi asaran haihuwa inda muka yi haka. Allah ya tsare mu da ku gaba ɗaya. To don haka wannan haƙurin da kuka yi shi nake so in daɗa abin nan jaddada muku shi, ba a daina shi. Irin wannan jarabawan za ta iya zuwa ta ninka kanta zafi. To dole wannan dai haƙurin za ku yi, ku ƙyale. Lokacin da aka zo rusa Ka'aba, menene mutanen Makka suka yi? Sun ga giwaye daga sarki mai ƙwari, dole su ja gefe. Ba abin da suka yi, suka zura ido. Amma Allah ya ɗaya da su gaba ɗayansu, ya gama da su, bai ƙyale ko ɗaya ba, illa yadda masu tarihi suke faɗi mai kai labari. Fa arsala alaihim tayran ababil, tsuntsu ya zo ya gama da su, abin da ƙwaƙwalwa ma bata kawo ba, sai gashi tsuntsu ya zo da wuta ya sassaka musu suka mutu. Da haka in ana faɗa da al'amarin Allah, mutum ba zai iya ba, ku ƙyale ku gani. Wanda ya zo ya kashe taguwar Allah da makamin shi, ana ganin shi gwarzo. Wane ya abin nan, na ji an ce ma wannan yake hana sallah masallaci, Amirul Mu'minin ake ce mai. Shayatin, wato shayatin al-insi wal jinni kenan, har sun laƙaba mai suna sarkin mu'minai, mai hana sallah a masallaci. To ala ayyi halin, wannan za su yi mai, amma na ɗan lokaci ba. Shi wanda ya kashe taguwar Allah, an hana shi ya ƙi ji, ana ganin shi gwarzo kuma ya kashe ta. Amma da azaba ta zo fa, da shi da su duka ba labarinsu kuma. A daina tsokano fushin Allah jama'a. Shi yasa ni a gani na gara ma mu roƙan musu gafara, saboda in yi fushi ai ba su kaɗai zai shafa ba, ba su kaɗai zai shafa ba, shine matsalar ai. In Allah ya yi fushi, ba wanda suka yi laifin ba kawai, kamar yadda ayan nan da take gaya mana, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Haka nan hadisin nan da muka karanta farko farkon Riyadus Salihin, wato yaghzu jayshin al-Ka'aba, wanda za su zo su rusa Ka'aba, sai sun zo wani wuri sai a halakar da farkon su zuwa ƙarshen su. Aisha ta ce ya za a halakar da su kuma wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum. Dukka za a halakar da su da wanda ba ruwan shi. Akwai kasuwa, an zo cin kasuwa a tashi, kuma duk Allah ya kashe su duka. Wannan sun zo rusa Ka'aba, waɗancan kuma su sana'ansu suke yi, ba ruwansu da wannan, ba su ma san me aka zo yi ba. Annabi sallallahu alaihi ya sake maimaita mata, na ce miki za a rusa tun farkon su, yuksafu bi awwalihim wa akhirihim, farko zuwa ƙarshe duk za a dammare su su ƙare. Amma sai annabi ya ce sun mai ba'asuna ala niyyatihim, ranar alkiyama za a tada kowa akan niyyan shi. Amma fa a nan duniya ya shafi kowa.
Kan mai uwa da wabi Allah yake yi. Don haka mu don ta gefen mu a yafe musu yafi. An yafe musu za mu cutu ne mu? Ba za mu cutu ba, mu fa taimakon mu suka yi ba. Za ku yi mamaki ta yaya suka taimake mu. To lokacin yanzu da suka ce sun hana mu shiga wannan masallacin, a yanzu ba kuna ta mamaki, kuna ta turo min saƙonni, kun ji ana maganar masjidul hijira ba? Masjidul hijira. Ba gashi mun samu a yanzu maganar da ake yi masallatai biyu ya haifa. Wasu daga wajen gari da suke amfana da karatun da muke yi ɗin nan na Afirka da sauransu, suka fahimci ba a karatu, suka bincika suka ga abin nan din. A tashin farko wani miliyan 1 ya turo, tashi guda kawai, cewa mu je mu samu wani wuri kawai mu gina mu ƙyale wannan hayaniya. Saboda su suna so a yi karatu ne na sunna a samu fa'ida a wuce wurin, wasu kuma suna ƙi suna adawa da shi. Na nesa dama haka abin yake, na nesa su suka fi son abun fiye da na kusa. Duk annabawa haka ne, 'yan garinsu ciwon kai suke ba su, su kore su, sai na nesa su karɓe su. Mun yi wani bako daga Ghana ya yi jawabi kwatankwacin wannan. Su a can Ghana so suke yi in dawo, kullum muke magana su so suke yi mu koma can mu zauna mu ta karatu. Saboda so ɗaya muke karatu da su ranar Asabar bayan la'asar. Sun fi so ya zamo kullum muna nan. Nan kuma muna so a yi karatu suna cewa ba a so, ba a isa ba. Sun ma ba da ransu za a mutu. Wallahu musta'an. To haka wani da ke wani gari shi kuma nan miliyan 1 a tashin farko cewa mu je mu gina wani wuri mu ƙyale su. Bayan wani lokaci na kaɗan ya sake turo kuma 100,000, ya kuma sake turo 50,000, yana so a je wani wuri a yi. Wata baiwa Allah kuma shekaran jiya jiyan nan 500,000 da bayan 500,000, mu je mu gina wani masallaci mu ƙyale su. Suna so a yi karatu, sun san suna ba hayaniya ba ne, kuma sun san dole a samu makiya masu hayaniya. To kar mu tsaya wai mu ta jira wai sai an warware wannan daga fadan sarki, a ce a yi ta karatu kawai wani wuri. Sannan da wasu daban wanda su ma suna ta ba da gudunmawarsu, wasu kuma za su bayar, sun fi so kawai a yi. Shi ya sa na yi mai suna Masjidul Hijira. Kuma don haka mu taimakonmu suka yi, saboda mun tashi daga inda akwai kwamiti da ƙa'idojin da za su iya damunmu. Saboda wani lokaci kwamiti za ta yanke hukunci ne kawai don isa, amma babu hujja. Akan ƙadiyyar alfijir ba su da hujja, sai dai suka yanke don isa. Amma me dalilinku? Dalili kawai ko ina ma haka ake yi. To yin addini ya zamo haka, da wani dalili za a saba ma ɗariƙa? A lokacin da muka tashi duk ko ina ma ɗariƙan ake. Me yasa yau ba kwa ɗariƙa? Me yasa ba kwa sallah ƙarfe 2? A wancan lokacin ko ina 2 ake na azahar. Wannan ba dalili ba ne. To sai Allah ya kawo mu inda babu wani da zai sa mana isa insha Allah. Matayenmu da in suka zo a takure, ɗan wuri ne a can, kuma ba su da wurin kewayawa, sai dai su yi haƙuri su koma. A yanzu kuwa tun a ginin aka yi musu wurinsu na musamman, da wurin kewayawansu na musamman, ƙofar shigansu ta musamman, harabansu na musamman. Kuma aka yi shi foundation na gidan sama, wanda in an kammala wasu za su iya kasancewa sama, wasu za su iya kasancewa ƙasa. To mu ba taimakon mu suka yi ba. Shi yasa ya ce babu da dalilin ma tsayawa faɗa da su ko wani abu. Inda ya halatta ma mu yi addu'a Allah ya yawaita irinsu, ai sai mu yi. To amma salaf ba su koyar da wannan ba, so muke Allah ya shirye su. Don haka haƙurin da kuka yin nan ya burge kuma ya yi daidai, haka nan ake so. Shi ya sa wannan ayar da take magana lokacin da annabin Allah Musa da mutanen shi suka yi fama da sha'anin Fir'auna da wahala da aka ba su.